Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labarin namu na yau za mu fara ne da ƙasar Afghanistan. Gwamnatin ƙasar Taliban ta gudanar da bikin tuna da ranar da suka kwato ƙasar daga hannun Amurka. Shekaru 3 kenan. Sojin Taliban sun gudanar da fareti na gani na faɗa da jirage da tankokin yaƙin da Amurka ta musu. Akalla mutane 10,000 ne suka halarci wannan fareti, sai dai babu mata, al'amarin da ya fi jan hankalin al'ummar duniya. To masu kallon, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa a jiya 15 ga watan Agusta, ƙasashe huɗu ne a faɗin duniya suka gudanar da bikin tuna da ranar samun 'yancin kai, wato Independence Day. India, ƙasar Koriya ta Kudu da Arewa, Jamhuriyar Congo. An fara zaman tattauna kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Sudan a birnin Geneva da ke ƙasar Switzerland bisa jagorancin ƙasar Amurka. Sai dai hukumar sojin ƙasar na Sudan da dakarun RSF babu ɗaya daga cikinsu da ya halarci wannan zama. Shin ko menene dalili? Abin dariya, abin haushi. Za ku ji cewa riƙe jiragen saman gwamnatin Najeriya a ƙasar Faransa a biyo bayan ɗaya daga cikin jihohin ƙasar Ogun da ta ci bashin wani kamfani na ƙasar China ta kibiya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Sojoji kuma gwamnatin ƙasar Afghanistan Taliban sun gudanar da bikin tunawa da ranar da suka karɓe iko a ƙasar a shekaran jiya Laraba. Sun karɓi ikon ƙasar ne a shekarar 2021, shekaru 3 kenan. Bayan gumurzun da suka yi a birnin Kabul, ƙungiyar ta yi nasarar hamɓarar da gwamnatin da Washington ta kafa a ƙasar. Sun nuna murna ta hanyar gudanar da gagarumin fareti a ranar Laraba.
په تاریخي موزیمونو.
Faretin ya gudana ne a kusa da babban birnin ƙasar Kabul a wani sansanin soji da ake kira da Bagram, wanda ya kasance babban sansanin sojin Amurka a Afghanistan. Ita da ƙawanta suna amfani da shi wajen gudanar da ayyukansu domin maganin ƙungiyar Taliban. Amma a yau Taliban ɗin ita ke amfani da sansanin da kayayyakin da suka bari a ciki. Bara mu duba wasu daga cikin waɗannan kadarori da Washington ta bari. Za mu fara da wannan mashin ɗin mai kafa huɗu da ake kira da All Terrain Vehicles a turanci, ko kuma ku kira shi da ATV. Waɗannan mashina ana amfani da su ne wajen shiga yankunan da motoci ba za su iya shiga ba, kamar dajijjika, tsaunuka, sahara da dai sauransu. A yau sun zama mallakin ƙungiyar Taliban. Sai wannan mota da ake kira da M1117, ko kuma ku ce M1117. Mota ce da bata jan harbin bindiga, ana amfani da ita wajen safarar dakarun soji ba tare da sun fuskaci wata barazana ba. Akwai wannan mota da ake kira da Old Humvee, ƙaramar mota ce ta yaƙi ta zamanin tarayyar Soviet, amma har sabbin ma suna da su. Sai wannan shirgiggen motar da ake kira da MRAPs, ba ta jin nakiya, ma'ana bama da ake dasa ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ku kira su da mines. Sannan akwai tankokin yaƙi, sun fito da dukkan su domin nuna wa duniya. Sai dai babbar ganima da suka samu da gurin Amurka ita ce wannan jirgin sama mai sauka angulu da ake kira da Black Hawk. Sojin Amurka sun yi amfani da shi wajen farautar ƙungiyar ta Taliban, yau gashi ƙungiyar ita ke amfani da shi, ko kuma in ce ita ke wasa a cikin su.
که د دې نعمت
Muna godiya da wannan ni'ima, mu muka san darajar hakan idan muka tuna da halin wahala da kunci da muka shiga a baya kafin mu samu wannan 'yanci.
تکلیفو په کومو.
Ƙungiyar ta Taliban na kiran hakan da 'yanci. A shekarar 2021 ne suka yi nasarar korar dakarun sojin ƙasashen yamma da ƙasar su tare da ƙwace gabaki ɗaya kayayyakin da suka bari da sunan ganimar yaƙi. Mafi yawancin waɗannan kayayyaki duk na ƙasar Amurka ne, sai dai idan kuka duba ga cewa akwai wasu ƙasashen kamar wannan tankar yaƙin da ke ɗauke da tutar ƙasar Danish. Daga shekarar 2001 zuwa shekarar 2021 ƙasashen yamma sun kasance a ƙasar Afghanistan, inda suka yi nasarar hamɓarar da gwamnatin Taliban ta farko tare da kafa gwamnatin da suke so. Ƙasashen yamma sun yi barin wuta kan ƙungiyar Taliban fiye da kima ba tare da damuwa da rayukan fararen hular da suke ɗauka ba, waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma hakan shi ya tallafa wa ƙungiyar Taliban ɗin wajen murmurewa tare da ɗaukar sabbin jami'ai. Ƙungiyar ta yi amfani da wata dama na baƙin jin da ƙasashen yamma suka yi a ƙasar, inda suka ɗauki sabbin jami'an da ke jin haushin kasancewar ƙasashen yamma a ƙasar su. Yayin da ita kuma ƙasar Amurka ta fara ganin cewa yaƙin Afghanistan ba shi da ƙarshe, hakan ya sa ta yanke shawarar cewa ba za ta tattara ina ta ina ta ta ƙara gaba. A shekarar 2020 ne tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kulle yarjejeniya ta ficewa da ƙungiyar ta Taliban, sai dai bai samu ya ƙara sabon Joe Biden ya ƙara sai yarjejeniyar. Inda suka fice suka bar gwamnatin da suka kafa ta cikanta, hakan yasa ta rushe a cikin 'yan kwanaki. Rahotanni sun bayyana cewa sojin na Amurka sun samu ficewa da wuri, kuma abin mamaki babu abin da suka tafi da shi banda bindiga da kayan da ke jikinsu, balantana ma su tsaya su yi tunanin wasu makaman yaƙi. Duk da biliyon dalolin da suka kashe a wannan yaƙi da dubbunan mutanen da suka ɗauki rayukansu, wace irin riba ce Washington da ƙawanta suka samu. Sun jefa ƙasar Afghanistan cikin mummunan hali, a yanzu haka ƙasar na fama da talauci. Rahotanni sun bayyana cewa rabin 'yan ƙasar suna buƙatar kayan tallafi kafin su iya rayuwa. Mata ba su da 'yancin yin karatu da zarar sun kai shekaru 12. Ba za su iya samun aikin yi ba. Don haka zan ƙara tambaya, wace irin nasara ce Amurka da ƙawayenta suka samu a yaƙin da suka kwashe shekaru 20 suna yi da Afghanistan? Hakika tarihi zai ci gaba da tunawa da wannan mummunan aiki nasu har duniya ta tashi. Labarin namu na gaba kuma akan bikin tuna da ranar samun 'yancin kai ne, wato Independence Day a Turanci. Bikin ya gudana a ƙasashe huɗu a jiya Alhamis 15 ga watan Agusta shekarar 2024. Da fara akwai Jamhuriyar Congo. Ƙasar ta samu 'yancin kanta ne da gurin ƙasar Faransa a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 1960. Shi sa gudanar da wannan biki a jiya domin tunawa da wannan rana. Bayan ita akwai ƙasar Koriya ta Arewa da Kudu waɗanda za mu mai da hankalinmu a kansu. Abokan gabar biyu sun gudanar da bikin tuna da ranar suka sami 'yancin kai da gurin ƙasar Japan a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 1945, ranar da Japan ta miƙa wuya a yaƙin duniya na biyu. Ƙasar Japan ta mamaye tsibirin na Koriya ne a shekarar 1910. Tsawon shekaru 35 Koriya na ƙarƙashin mulkin mallakar Japan kafin a raba su gida biyu a ranar 15 ga watan Agustan 1945. Domin bayan ƙasar Japan, wasu ƙasashen sun ɗora daga inda ta tsaya. Tarayyar Soviet ta karɓi arewaci, Amurka ta karɓa kudanci. A bisa tsari a wannan lokaci an ce ƙasashen za su mulki Koriya ne na wucin gadi. Su ne suka yi nasara a yaƙin duniya na biyu, don haka za su mulki Koriya na tsawon shekaru 5 kacal, sannan su ba su 'yancin kansu a tare ba tare da sun raba su ba. Sai dai hakan bata faru ba. Amurka da Tarayyar Soviet sun rasa yadda a tsakaninsu, kuma hakan ya yi tasiri akan tsibirin na Koriya. Sun kasance a ɓalle tun daga wannan lokaci, amma har yanzu suna gudanar da bikin tuna da ranar samun 'yancin kai a rana guda. 'Yancin da suka samu da gurin ƙasar Japan, ba ƙasashen yamma ba. Kuma kowanne daga cikinsu yana da nashi hanyar da yake bi wajen gudanar da wannan biki. Bara mu fara da ƙasar Koriya ta Arewa. A ranar bikin al'ummar ƙasar suna tuna da tsofaffin shugabanninsu uba da ɗa, Kim Il Sung da kuma Kim Jong Il. Uba da kakan shugaban ƙasar na yanzu Kim Jong Un. Kakan nasa shi ya kafa wannan masarauta, ko kuma ce shi ya kafa wannan daula. Da haka a duk ranar 15 ga watan Agustan kowace shekara al'ummar ƙasar na zuwa su aje fure a kabarinsa domin tunawa da shi. Bikin ya gudana a babban birnin ƙasar Pyongyang, sai dai ya bambanta da na ƙasar Koriya ta Kudu. A Koriya ta Kudu al'ummar ƙasar da shugabanninsu sun haɗu ne a guri guda, kowanne ɗauke da tutar ƙasar. An yi waƙe-waƙe, an yi jawabin tunawa da tarihi da magabata. Shakka babu akwai bambanci na ɗaya Koriyar, kuma shugaban ƙasar na Koriya ta Kudu ya lura da hakan. Shi yasa ya baiwa Koriya ta Arewa ta babbar dama. Ku saurari wannan.
저는 오늘
A yau ina mai bayar da shawara ga hukumomin ƙasashen biyu su kafa tafiyar haɗaka da junansu. Gwamnatin Koriya ta Kudu za ta tabbatar da cewa hukumomin Koriya ta Arewa sun samu tsaro yadda ya kamata, tare da samun gayyata domin su zo su taka rawa a shirin haɗe ƙasashen biyu. Muddin kawunan mu suka ci gaba da kasancewa a rarrabe, 'yancin mu zai kasance rikake. Ya zama wajibi 'yancin mu ya yaɗu har zuwa masarautar arewaci, inda mutane suka rasa 'yanci tare da wahala cikin talauci da yunwa.
하여 통일 대한민국의 미래를 열어가는
Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya ce yana so ya aiki tukuru wajen ganin cewa an haɗe ƙasashen biyu, amma a ƙarshe ya zagi gwamnatin arewaci. Sannan ya ce hakan zai faru ne kawai idan shugaban ƙasar Kim Jong Un ya watsar da shirinsa na ci gaba da ƙera makaman nukiliya. Sai dai babu wata alama da ke nuna cewa ɗan lukuti yana da wannan buri a ransa. Da haka mafarkin haɗe ƙasashen biyu a yanzu zai ci gaba da kasancewa a mafarkinsa. Sai kuma ƙasar India, ita ma ta yi nata bikin a jiya Alhamis. Sun sami 'yancin kansu ne daga wurin ƙasar Birtaniya a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 1947, uwanmu guda. Ƙasar Birtaniya ita ta yi wa Najeriya mulkin mallaka. A New Delhi kowa ya halarci wannan biki domin tuna da wannan muhimmiyar rana. Prime Minister ƙasar Narendra Modi ya yi jawabi na dogon lokaci na tuna da magabata da kuma ƙarfafawa 'yan ƙasar gwiwa su ci gaba da baiwa gwamnati gudunmawa domin samun ci gaban ƙasar India. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Sudan. An fara zaman tattauna kawo ƙarshen yaƙin basasa da ke gudana a ƙasar a birnin Geneva da ke ƙasar Switzerland. Tsawon watanni 16 kenan ana wannan yaƙi, shekara guda da watanni 4 kenan. Amma ba tare da waɗanda aka yi zaman domin su ba. Wannan taro da ƙasar Amurka ke jagoranta ya samu halaccin ƙasashe da ƙungiyoyi daban-daban: Saudiya, Masar, Abu Dhabi, Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai waɗanda aka yi zaman domin su ba su halarci taron ba, wato dakarun sojin ƙasar Sudan da dakarun ƙungiyar RSF. Bangarorin biyu na fafata wannan yaƙi ne tun daga shekarar 2023, yaƙin da ya jefa ƙasar cikin halin jin ƙai mafi muni a tarihin duniya na baya-bayan nan. Hukumar sojin ƙasar na Sudan ta ƙi yarda da halartar wannan taro kwanaki kaɗan kafin a fara zama. Yayin da ita kuma ƙungiyar RSF ta amince, hasali ma ta tura wakilai zuwa ƙasar Switzerland.
Ba a san abin da ya sauya tunaninsu ba, suka ce su ma sun fasa ba tare da bayar da wani kwakwaran dalili ba. Hukumar sojin ƙasar ta yi kirarin cewa ƙungiyar RSF ba ta bin ƙa'idojin yarjejeniyar da suka kulla a shekarar da gabata a ƙasar Saudiya. Sun zargi ƙungiyar da kai har kan fararen hula da gine-ginen gwamnati, sai dai ƙungiyar ta fito ta karyata waɗannan zarge-zarge, inda ta ce isar jami'an ta birnin Geneva na ƙasar Switzerland kaɗai ya isa shaida cewa a shirye suke da a kawo ƙarshen wannan rikici da ke tsakaninsu. Bugu da ƙari, hukumar sojin ƙasar ta Sudan ta yi Allah wadai da kasancewa ƙasar haɗaɗɗiyar daular Laraba, wato UAE, a wajen wannan zama, domin ta zargi ƙasar da tallafawa ƙungiyar RSF da makamai da kuma goyon bayansa a siyasance. Al'ummar ƙasar da dama sun sa ran cewa wannan tattaunawa za ta kawo ƙarshen yaƙin nasu, sai dai wasu sun nuna damuwarsu da kasancewar Dubai a wannan tafiya.
إذا كانت أمريكا هي
Idan har Amurka ce ke taka rawa a yanzu, babu wata matsala. Idan kuma Rasha ce ko ƙasar China, dukkan muna maraba da su. Duk wata ƙasa da ke niyyar saka baki wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi, duk muna musu maraba.
لوقف الحرب وللسلام يجب أن يرحب.
ونحن كمصر ليس
Ba mu da matsala da ƙasar Masar a wajen wannan tattaunawa, amma kasancewar UAE a gurin ita ce babbar matsalar. Ita ce wadda take goyon bayan dakarun RSF a siyasance da kuma ba su makamai. Da aka kasancewarta a gurin tattaunawar matsala ce babba, kamar cin fuska ne ga ƙasar Sudan da sojojinta. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun na RSF na ci gaba da gudanar da ayyukansu a wasu yankunan. Suna ci gaba da tarwatsa birane tare da kora al'ummar da ke cikinsu. A yanzu haka sun kutsa kudu maso gabashin ƙasar, sai dai al'amarin ya fi zafi a arewacin yankin Darfur, inda ake musayar wuta tsakanin jami'an sojin ƙasar da jami'an ƙungiyar na RSF. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Sudan na gaɓar rushewa, la'akari da yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar mutanen da ke buƙatar muhalli, abinci, ruwan sha da magunguna. Sama da mutane miliyan 8 ne aka raba da matsugunninsu, an kashe dubbane daga cikinsu tun daga farkon wannan yaƙi zuwa yanzu. Al'amarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira da mafi muni a tarihin duniya na baya-bayan nan. Wata sabuwa in ji 'yan caca. Wata kotu a ƙasar Faransa ta bayar da lasisin riƙe jiragen saman gwamnatin Najeriya har guda uku. Biyu daga cikin jiragen wani ɓangare ne na jiragen saman da gwamnatin Najeriya ta fara siyarwa a kwanan nan. Na ukun kuma mai suna Airbus 330 sabo ne da gwamnatin Najeriya ta siya, ba a kai ga kawo mata shi ba. Amma waɗannan jiragen sama na gwamnatin Najeriya da ya biyo bayan buƙatar da wani kamfani na ƙasar China Zhongshan ya yi, bisa bashin maƙudan kuɗaɗe da yake bin gwamnatin ɗaya daga cikin jihohin Najeriya, wato Ogun, bayan soke wata kwangilar da ke tsakaninsu a shekarar 2016. Wata babbar kotu mai zaman kanta bisa jagorancin shugaban kotun kolin ƙasar Birtaniya ta umarci a biya kamfanin na ƙasar China diyyar dala miliyan 74. Ita kuma gwamnatin Ogun, wacce take da takaddama da kamfanin, ta ƙi biyan ko sisi. Dai waɗannan jirage uku na gwamnatin Najeriya da aka kama sun haɗa da Dassault Falcon 7X da ke zaune a filin jirgin Le Bourget da ke birnin Paris, sai Boeing 737 da shi kuma sabon Airbus 330 da suke zaune a filin jirgin Basel Mulhouse da ke ƙasar Switzerland. A yanzu aka riƙe ga baki ɗinsu har sai an biya waɗannan kuɗaɗe dala miliyan 74 ga wannan kamfani na ƙasar China. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta biya sama da dala miliyan 100 wajen siyan shi sabon jirgin Airbus 330. Bugu da ƙari, jaridar Punch ta rawaito cewa wannan kamfani na ƙasar China ya shigar da ƙararraki a ƙasashe akalla guda takwas a faɗin duniya, duk akan wannan takaddama da ke tsakanin shi da gwamnatin jihar Ogun. Ƙasashen sun haɗa da Faransa, Belgium, Canada, Singapore, Birtaniya, Virgin Island da dai sauransu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta sha alwashin kare kadarorinta na ƙasashen waje daga mafarauta. Kuma masu kallo na duka duka dai an kawo ƙarshen labarin namu na yau. Mai za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba su ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Vendors Tag zai biya ka da zarar ka ɗora bidiyo ko hoto, ko da ko a ce baka da followers. Sai dai biyan naka ya danganta da views ɗin da wannan bidiyo naka ya samu, ma'ana masu kallo kenan. A matsayinka na sabon user a Vendors Tag, zai maka ɗan wuya wajen samun viewers da followers. Sai dai masu magana na cewa da rarrafe ake tasawa. Amma akwai wata hanya guda da in ka bi zaka samu followers da views sosai yadda ya kamata. Wannan hanya dai ba wata hanya bace face samun alamar verify, wato verification badge kenan a turanci. Muddin kana da verify, algorithm na Vendors Tag zai taimaka maka wajen nuna mutane bidiyoyinka, musamman ma idan a ce kai kake kirkira waɗannan bidiyoyi kana ɗorawa. Ta wannan hanya zaka samu followers da views, kuma idan ka samu views zaka samu 'yan canji. Akwai bajika kala biyu, blue da orange, sai dai ba kyauta bane. Blue din zaka iya samun sa da ₦2,000 duk wata. Shi kuma orange sai ma kana da follower 20,000 zaka iya siyan sa. Ga kuma hanyoyin da zaka bi domin siya. Ka taba profile ɗinka, zai kawo ka don gurin zaga inda aka sa profile badge. Da zarar ka taba profile badge ɗin, zai kai ka wajen da bajigan suke, blue da orange duk gasu na. Ka zaɓi blue ɗin, zai fara nuna maka benefit ɗinsa tukunna. Sai ka zo ka taba inda aka sa request. Kana taba request, idan da kuɗi a wallet ɗinka za su cire ₦2,000, in kuma babu za su ce ma kai funding na wallet. Sai ka taba fund wallet. Kana taba fund wallet, zai kawo maka inda zaka rubuta adadi. In ma zaka sa sama da 2,000 ne, sai ka sa iya adadin da kake.
So. Daga nan zai kawo ka inda zaka zaɓi payment method, wato hanyar da zaka bi domin biya. Akwai bank transfer, akwai biya da katin banki. Kana biya shikenan, za su cin ₦2,000 nan su sa maka alamar verify. Duk wata zaka biya wannan 5,000. Amma fa ku sa ranku cewa muddin bidiyo ba naka ba ne, na wani kake satowa ka dora, ba fa za su biya ka ba. Wannan doka ce ta VendorStack. Ina yan kasuwa, ina content creators, wannan dama ce a gare ku. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta VendorStack akan wayoyinku. Sannan kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Nagode.